Ce abin takaici, mu yawanci a kasashe da yawa an fi aikin alheri da shi, amma mu a wuraren mu masu aikin alherin su ne kaɗan. Masu yada jita-jita ko ɓatanci ko watsa batsa ko sabon Allah su suka yi yawa a ciki. Kuma a cikin bayanai na ce yanzu population na duniya akwai mutum biliyan 8 da miliyan 200 waɗanda suke online. Bisa ga alƙalumma na ITU, akwai mutum biliyan 5 da miliyan 500. Sannan waɗanda suke kan social media a duniya akwai mutum biliyan 3 da miliyan 500. So idan ka ɗauki wannan adadin, za ka ga kusan kashi 45 na cikin mutanen duniya suna social media, sannan kashi kusan 68 na mutanen duniya suna kan intanet. To wannan sai yasa ya zama yanzu social media ko new media ko digital community wata duniya ne sabuwa Allah Ta'ala ya kaddara aka kirkire ta ta yanar gizo. Akwai physical world da mu muke ciki, a halittu suke ciki, kamar irin a ce sama da ƙasa. Akwai biological world wanda mu 'yan adam muke ciki da sauran dabbobi. Sannan yanzu an yi wani virtual world, ita ce duniyar yanar gizo, wanda kuma in physically ne yanzu ko aikin hajji yawanci a haɗa mutum miliyan 3 ne, amma yanzu a cikin yanar gizo na virtual world ta bangaren social media kana hada mutum biliyan 3 da miliyan 500. So babu wata duniya da ke hada mutane a wuri ɗaya da suke ganawa da duniya kamar irin wannan. To wajibi ne mu yi tsayawa tsayuwar daka mu tabbatar da cewa muna aiki da social media wajen yada alheri ba sharri ba. Kuma mu gane cewa kuskure muke yi, sai ka ga a cikin mu'amala da juna muna kwatanta kiyaye dokokin Allah a magana da makamantansu, amma mutum shiga social media sai ɗauka wani kamar free world ne, kamar mala'iku ba su rubuta me aka yi. To dole mu tunatar da kanmu cewa abin da yake halal a mu'amala a physically da muke tare da juna, to a social media halal ne. Dukkan abin da yake haramta a cikin mu'amalanmu da muke ganin juna, to a social media ma haramun ne, don kamar wani ƙari ne na duniyar da muke rayuwa a ciki. Sannan mala'ikun da ke rubuta mana alkhairi da kurakure a ainihin mu'amalanmu da juna muna ganin juna, su ma suna rubuta wannan abin da muke a social media, kuma Allah Ta'ala zai tambaye mu. Don haka nasiha ta da na faɗa shine a mu yi abin da ake cewa self regulation ko self control ko self monitoring ko self management ko emotional regulation. Shine kowa a cikin mu gabanin a samar doka ya sa wa kansa doka, don ya san Allah zai tambaye shi me yake a kai. Na farko, mu kiyaye harsunanmu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, kamar yadda yake hadisin Muslim na 47. Haka mu kiyaye hannayenmu, me muke rubutawa ko me muke sharing ko me muke reposting, saboda in kai reposting sharri kana da zunubi, kamar yadda kuma in kai reposting abu na alheri da za a amfana kake da lada. Wannan sai mu tabbatar da shi ma mun kiyaye hannayenmu, Allah zai tambaye mu akai, kuma su ne mafiya yawa ke jefa mu a damuwa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin, kaman Shura aya ta 30. Sannan kuma ga hadisi: al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dole mu kiyaye haƙƙoƙin yan uwanmu da harshen mu da hannunmu, abin da muke, kamar yadda yake hadisin Muslim na 67. So wannan shine a takaice. Na biyu kuma a ciki na ba da shawari cewa muna kin maganar saboda lokaci muna tsoro, shine cewa barin wa'azi kara zube da karantar da addinai kara zube babu tantancewa kara zube ba alheri ne ga al'umma ba. Babu wata ƙasa da muke koyi da ita a duniya yau ta musulunci da ake barin harkan addini kara zube. Ana zuwa ana training limamai, ana iya sa musu sharaɗi, ana sanya dokoki, ana gane waye ya kai ya karantar, waye bai kai ya karantar ba, kuma ana ba da license na wane ya dace, wane bai dace ba. Duk wata ƙasa a duniya da muke koyi da ita addini, ban kira suna ba, kowace ce, akwai wannan tsarin. Me iya yiwa babban abin da muke tsoro a ciki shine muna gan an ba hukuma dama za a iya lalatar da abun ko zama ba a yi shi a bisa ga cancanta ba. Wannan tabbas haka ne. Na yi aikin gwamnati kuma ina da alaka da gwamnati. In ka bar gwamnati, tabbas son rai zai shiga cikin mai muni. Wanda yake tare da hukuma za a bashi license, wanda bai tare da hukuma za a hana shi. Wannan tabbas idan aka bayar, to al'amarin kuma zai kara lalace fiye da yadda yake a yanzu. Sai na ce karkashin Sultan, tunda shine shugaban musulmai a Najeriya gaba daya, a yi wata majalisa independent da state da zonal da federal, wanda su suke da alhaki. Idan state suka yi hukunci akan mutum ko suka bashi license ko suka hana, ya ga an zalunce shi, zai iya rubuta appeal ga zonal. Appeal ta yi review ta tabbatar an masa adalci. In ta yi decision da bai ba, zai iya appealing zuwa ga Supreme Council under Sultan.
Na regulating preachers, abinda suka yi deciding sai mutum ya karɓa da zuciya mai kyau. Sai na ce to ni a matsayina na ba da kaina, in za a council zan fara zuwa a tantance. In aka ban daman ne wa'azi zan yi, in ba a ban dama ba wallahi babu bacin rai na daina. Don haƙƙi na al'umma dole mu amince doka ta yi aiki a kanmu. In yau council ɗin su da ta ce to Isa Ali Ibrahim ya isa daga yau, wallahi na daina. In akwai kuskure sai a ce to je ka gyara kaza da kaza da kaza. In na gyara na zo aka tantance aka ce to yanzu ka fara, shi da ai na yi karatun zamani, na yi digiri a kwamfuta da MSc da MBA da PhD, dukkanin sanda aka tantance ni zan yi test, zan yi exam. To me yasa a harkar duniya abinda Bature ya kera na amince a tantance sai an yi certifying na kai na yi na yi, kuma akan harkar aljanna, maganar Allah, ko ba zan amince amini ba? A duniya mun amince, amma akan maganar Allah kowa yana ga ba zai amince ba. To bil hakika wannan kara zube zaman da muke yi ba daidai ba ne. Duk wanda ke da kishin addini ya tabbatar da cewa gaskiya akwai al'amura sai an daidaita. Illar Maitatsine ta cutar da mu, rashin tantance wannan ya kawo illolin haramta karatun zamani ya cutar da mu, har yanzu bai kare ba. Kuma wallahi rashin tantancewan ne. Da akwai din da matsalan gabanin ta yi muni da an tsaye da ita. Amma kowa yana ganin ta mai wa'azi ana wa'azin, amma ba ka da ikon da zaka hana har abin ya zama ya fi ƙarfin kowa da kowa. To muna roƙon Allah Ta'ala ya ba da mafita. Tambayoyin sun isa.